أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, wannan tasha mai albarka, wannan feji namu na Maɗatai TV, wanda yake ƙarƙashin jagorancin Dr. Khalifa Malam Abubakar Maɗatai, muna kawo shirye-shirye abin da ya shafi ta koyarwa ta addinin Musulunci, musamman abin da ya shafi kariya ga janibin Ubangiji da janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da ya shafi rayuwar mu ta yau da gobe, musamman abin da ya shafi harkar makaranta. To bai ɓuya ba da dukkanin waɗanda suke jin mu suke sauraron mu a cikin wannan ƙasa ta musamman wannan gari namu na Kano, ana ta ɗan kai kawo akan wasu abubuwa da suka faru 'yan kwana biyun nan wanda suka shafi girma da matsayi da daraja na Sayyidina Rasulullahi, wanda malamai tuni sun yi karatu da yawa a kai kuma sun ba da shawahid da kuma madogara mai ƙarfi kan tabbatuwar irin wannan maganas. Wanda muka zauna da shehin malaminmu Ustaz Sheman Salisu Maɗatai mai Ashafa, wanda zai mana bayani a taƙaice da fashin baki akan madogara da malamai akan wannan na babban hadisi mai girma na farkon halittar da Allah ya yi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne ya janyo har aka yi wasu takaddama, wanda zai jan hankali insha Allah a kai cikin karatuttukan da za mu yi, wanda idan mutum ba shi da ilimi akan abu to bai kamata kuma ya zo ya tsoma baki a kai ba, wanda da yawa irin abubuwan da suke faruwa kenan a cikin wannan lokaci namu. Hakan Allah ya ba tare da jan wani lokaci ba, zan gabatar mana da malaminmu wanda zai mana wannan jawabi a taƙaice akan shi wannan hadisi wanda yake mai girma. Karmakallahu fa tafaddal.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا وشفيعنا وصفوتنا وغاية رغبتنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Abubuwan da suke gudana a yau abubuwa ne da suke da ban tsoro ga makomar ita wannan al'umma, na cewa janibin Annabi alaihi salatu wassalam janibi ne wanda ba a kutsawa. Shi yasa Alƙadi Iyad kaga da ya tashi a Shifa kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi, amma ya ce ka ɗora min nauyi, nauyi da yake lamari mai nauyin gaske, haka nan ka hauhawar da ni wani mahawa wadda take mai wuyar gaske, saboda yin zance a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shi Alƙadi ya faɗa, yastada'i at-taqrir, yana buƙatar rairayewa, sai an rairaye me za a faɗa a haƙƙin manzon Allah. Sannan kuma mutum ya zamo ya taro fannoni, ba haka kawai mutum saboda wani ciwo da yake damunsa ba kawai in ya ga wani abu sai ya ce ai wannan bai danganta da Annabi ba, wannan ya saba Alƙur'ani. A'a, Annabi alaihi salatu wassalam, abin da kawai ya kamata ga masoyin Annabi na haƙiƙa, me ka ga mutan baya suna kai to ka bi kawai. Tun da ka ji a mutan baya babu wanda ya taɓa inkarin hadisin Jabiru na asalin halittar manzo Allah sallallahu daga haske, to kai ma sai ka bi, tunda malamai sun yi rubutu da yawa wanda a nan gaba kaɗan za a kawo maganganun malamai, har irin babban malamin Musulunci Ibn Taymiyya ya yi maganganu masu faɗi shi ma akan hadisin. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in dai batu ne na batu a kansa, to komai za ka faɗa a kansa da majingina. Iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taktashil itra. Kawai dai ya ake faɗar Annabi To dole sai ka yi ilimi za ka faɗa.
Na'am.
Sannan dukkan wata matsala ba a kautar da ita in ba da ilimi ba. Yanzu alal misali, idan ka ce duk ɗan adam asalin halittarsa an halicce shi ne daga maniyi ko kuma ƙasa, to ai akwai daki-daki na rayuwa da Allah ya tsara.
Na'am. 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 Na'am.
Akwai alimul arwahi, akwai alimul ashbahi.
Na'am. Na'am.
To a alimul arwahi ai hasken manzo Allah shi aka fara halitta. Kuma ya tabbata a hadisin Darimi da hadisai shahidai masu ƙarfafa hadisin Jabiru, hadisin da Annabi alaihi salam yake cewa kuntu nabiyyan ko kuntu awwalal anbiya'i khalqan wa akhiruhum ba'athan.
Mm. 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 Na'am. Na'am.
Ni ne farkon annabawa a halitta kuma ni ne ƙarshe a aikowa. To wannan hadisin da ya ce ni ne farkonsa a halitta, ya aka yi to an halicce shi a matsayin jasadi ba a gan shi ba kuma sai a ƙarshe?
Na'am. Na'am.
Kaga ni ne farkon annabawa a halitta, ma'ana haske na.
Na'am.
Wa akhir, to kaga alimul arwahi kenan, duniyar rayuka da Allah ya fara halitta.
Na'am. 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 Na'am.
To manzo Allah shine farko a halitta, haskensa Allah ya fara yi.
Na'am.
Wa akhiruhum ba'san, a bayyana kuma alimul ashkhas, sai ya zamo wato ni ne aka aiko na a ƙarshe.
Mm. Mm. Na'am.
Don haka ai faɗin ma Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani, qad ja'akum nurun wa kitabun mubin.
Na'am. Na'am.
Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin.
Nurun. Na'am.
In ka ce to nurun nan Ƙur'ani ne, to kuma kitabun mubin menene?
Mm. Ai shi ne bambanci.
Kaga qad ja'akum minallahi nurun, wani haske ya zo muku, wane ne hasken?
Mm.
Shine manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ashe kaga wannan duka batun cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai ba an ɗauko hadisin asalin haskensa a ce wannan ya saba da Ƙur'ani saboda an halicci ɗan adam, khalaqanal insana min nutfatin amshajin da sauransu, ko ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin.
Mm. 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 Daga mani. Mm. Min nutfatin. Na'am. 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 Mm. Mm. Kaga wanda baya. Mm.
To kaga wannan duka ba yana nuni zuwa kore wancan hadisin ba.
Na'am. Na'am.
In yana nuni ne to qad ja'akum nurun, in ka bi wannan ayoyi kai tsaye to qad ja'akum nurun, haske ya zo muku, gashi kuma a zahiri manzon Allah aka gani.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Wannan ya sa malamai da yawa kamar Ibn Saba'in suka kafa hujja da cewa to ai haƙiƙanin asalin manzon Allah haske ne, domin kasantuwa asalinsa haske ne ya sa kaga in ya buɗi baki haske yake fita, idan ya doso haske yake fita, sannan kuma rana ba ta yi masa inuwa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Haka yake. Na'am. Mm. Sosai sosai. Inuwa.
Wannan duka yana nuna maka asalinsa ne yake koma kan asalinsa.
Gaskiya ne. Mm. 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 Gaskiya ne.
Da maka wannan hadisi a taƙaice yana da kyau mutane su faɗaka, kada mutane su je su rasa imaninsu ta hanyar imkarin wannan hasken na manzon Allah.
Na'am. Na'am. Mm. Mm.
Asalin wannan hadisi yana da shahidai da yawa, kamar wannan hadisi da na jawo, kuntu awwalal anbiya'i fil khalq, ni ne farkon annaba a halitta.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
To ya ba a gan shi a farko ba ya zo, ai yana nufin haske na.
Na'am.
Wa akhiruhum ba'asan, ni ne ƙarshen sa aikowa a alimul ashkhas kenan.
Na'am. Na'am.
To da haka gabar dai da kaɗai ya kamata a duba, wanda ko da yaushe Dr. Maɗatai yake ishara a kai, idan ka ce hasken nan na manzon Allah daga jikin Allah aka ciro shi, to a nan ne ake da gyara.
Na'am. Na'am. Mm. Mhm. Na'am.
Saboda me? Ai Allah ba ju baya la ya tajazza'u.
Na'am. Mm. Ba shakka ai kuwa ba shakka ba ne.
Hatta hadisi da Shehu ya kawo a Shehu Ibrahim radiyallahu an a Faidul Amadi, mutane ne suke fassara masa a haka, amma ba haka yake nufi ba.
Mm. Na'am. Masha Allah.
Saboda ai ba a fassara karatu sai da malamai.
Mm.
Akwai irinsu a Ƙur'ani da Allah ya faɗa ya halicci Annabi Isa, sai ce wa nafakha fihi min ruhihi.
Na'am. Mm. Na'am.
To in ka ce min ruhihi, daga ran Allah za a ce ko daga numfashin Allah?
Mm. To, kaga kaga ba zai yi ba kuwa.
Kaga ba haka ake nufi ba. Da haka da aka ce ya halicci manzo Allah daga haskensa, ba ana nufin wai daga jiki aka ciro aka yi manzo Allah ba, ba haka hadisin yake nufi ba, kuma Shehu ba haka yake nufi ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Yawwa aka ciro hasken aiwa. Na'am. Alhamdulillah.
Kuma dukkan magabata wanda za mu kazantukansu nan gaba, hatta Ibn Kasir yana da bayani akan wannan hadisin da sauransu, to za mu ji wannan insha Allah. To
Kafin malam ya ci gaba kaɗan, yan uwa, kun ga abin da nake ishara kenan a kai wajen cewar mu koma akan abin da magabata suke kai, to in Allah yadda za mu samu waraka a rayuwarmu. Amma ba kamar abin da yake faruwa a yanzu, kawai a dinga zuwa majalisar hira ana ɗauko zantukan manzo Allah ana wurgi da su, ana wasa da su ba, har ta janyo ana kafirta juna ko kuma ana nuna wane ko ba musulmi ba ne ko akasin haka. To kamar yadda malam ya faɗa, in Allah yadda wannan zai zama ne na farko, insha Allah akwai na ɗaya, na biyu, har zuwa yadda muka samu kuma gaba. To kafin na mu datse wannan, zan so malam ya jan hankali akan zamantakewa ta mutane, musamman wannan tattaunawar da aka yi ya janyo mutane suna jifan wasu da kalma ta mushiriki mushiriki. To me bambancin a cewa na kafiri ko a cewa ne mushiriki, kuma me haɗarinta a cikin rayuwar musulmai?
Wannan abu ne mai hatsarin gaske, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya ja kunne cewa idan musulmi ya kalli ɗan uwansa musulmi ya kira shi kafiri, to dole ita kalmar ba ta faɗuwa ƙasa, ko ta faɗa a kansa in ya tabbata kafirin ne, ko ta dawo kan wanda ya faɗa in bai tabbata kafirin ba ne. Ta haka wato mutane su kiyaye harshensu, duk abin da muke Allah zai mana hisabi a kai. Kuma Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Su da haka Allah ya ce duk abin da, kamar yadda Ibn Abbas ya fassara ita wannan ayar, la taqum ma la tasma', kar ka faɗi abin da baka sani ba, ko la taqul ma la ta'lam, kar ka faɗi abin da baka sani ba. To da haka mutane su kiyaye irin wannan matsalar da dakta yake yawan, Dakta Maɗatai yake yawan jan hankali kan abin da mutane suke yi na mai da fagen addini wato kamar wani filin ƙwallo. Addini ya zamo ba shi da gata, kowa zai sa riga, idan ya saka riga ya zo ya faɗi irin maganar da yake so a addini ba tare da ta haƙiƙi ba. Shi sa al'umma ta shiga uku, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ƙarshen zamani Allah baya ɗauke ilimi daga ƙirazan malamai, ɗaukewa sai dai ana ɗauke ilimi ne da ɗauke malamai. To in aka ɗauke malamai sai mutane su riƙi jagorori jahilai waɗanda sun ɓata, su ba da fatawa ba ilimi, kuma sun ɓata su ɓatar. Wannan shine zamanin da muke ciki, kowa yana fitowa ya kare ƙaryarsa in ma ƙarya ce, ya doke abu mai kyau ya ture shi. Da haka wajibi ne mutane mu ji tsoron Allah mu kiyaye. Kuma a nan nake so in faɗakarwa jama'a, mu kula fa da lafazi da ake jinginawa na ma'aikin Allah. Duk kalmar da ta raɓa annabi ana yi mata ladabi. Alal misali, jama'a sun jima suna kiran wannan bawan Allah da yake ƙasidun yaban annabi da ya yi wata waƙa mai dubin isa annabi sallallahu alaihi wasallam. To ina so in faɗakar da mutane akwai hatsari sosai wajen yadda mutane suke juya kalmar su kira shi wannan bawan Allah da mai dubin tsiya. Abin da ya kamata mutane su kalla, kalmar ba akwai hatsari, kalmar annabi ya yaba da ita ya ce mai dubin isa. To mutane su kiyayi kiransa shi kuma mai dubin tsiya. A'a, mutane su yi ladabi ga annabi kawai, kar su yi amfani da kalmar, su kalli waye ya ba da kalmar, kar su sauya ta, saboda akwai hatsari gaskiya wajen furtawa, kamar yadda muka samu tarbiyya ta Ashifa da aka mu kiyaye. Da maka a taƙaice wannan shine gaba ta biyu.
Alhamdulillah, musamman wannan yan uwa masu sauraron mu, musamman gaban nan da malam ya kalla ta ƙarshe ɗin nan.
Ta shi wannan mawaƙi da ake ta kai kawo a kansa da wasu zantuka da sauransu. To wannan waƙar da malam ya mana ishara akan mukan kira shi ko akan kira shi da wannan sunan a jingina gare shi, amma kuma waƙar da ya ga fa inda ta dosa, ta fuskanci fiyayyen halitta ne. Saboda mu kalli girman wannan abun, ko da da wani abu da yake rai na al'umma, to kada a kalle shi da wannan abun, a kalli wannan yaban da yau manzo Allah. To shine wannan zai nuna cewa lallai san da kake wa annabi ko kuma hidimar da kake so ka yi wa manzo Allah lallai da gaske kake. Sadaka idan mutum ya zo da abubuwansa wanda yake ba daidai ba na barna, to za a zazzage masa abinsa, abin da yake mai kyau to za a ɗauko shi kuma a yaɗa shi. Kamar yadda yanzu Ustaz Man Salisu yake faɗa, kullum muna ganin haka a karatun Dr. Maɗatai. Duk abin da ake ganin muna da saɓani akan wane na ilimi, idan aka fito da daidai a ciki, to idan aka samu kuma daidai a cikin karatunsa, to zai fito da shi ya faɗe shi kuma iya be shi, ya ce wannan shine adalci. To malam, Allah ya saka da alkhairi akan wannan gabar da ka yi mana magana akai. To gaba ta ƙarshe wannan zan so malam ya yi magana akan ta, amma dai ya ƙara yi wajen jan hankalin bayan Allah akan tattaunawa akan sunan manzo Allah ko kuma akan wata munasaba da ta danganci manzo Allah, kawai a mayar da ita wajen ɗaga murya da hira da abubuwa dai ba ladabi a ciki. To yana da kyau malam ya ƙare mana jan kunne akan wannan, da kuma abin da shi muka taso muka gani, shi abin da muka gani a wajen magabatanmu, kuma har gobe shi muke gani a wajen malamanmu.
Assalamu alaikum. Wato yana daga cikin abubuwa masu haɗarin gaske a ce ɗan adam bai iya girmama manzon Allah ba. Akwai daga cikin malumanmu wanda su ba sa cewa annabi, su a haka ma suna ganin ba su girmama shi ba, sai dai a ce Rasulillahi ko Sayyidina Rasulillahi. Duk abin da ya shafi janibin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ratse masa ake, saboda Allah ya yi jan kunne, ya yi bulala mai ƙarfi akan waɗanda suka fi duk waɗanda ba annaba ba daraja, su ne sahabbai. Allah ya ja musu kunne kan cewa idan annabi yana nan ba a ɗaga sauti a gabansa, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi.
Fawqa sautin.
Ka duba irin girma da daraja da matsayi da martaba ta Sidina Abubakar Siddiq da Sidina Umar Faruk, Allah ya yarda da su.
Umar Faruk. Amin.
Amma kaga tattauna suka yi, Allah ya ce a gaban annabin za ku ɗaga murya? Duk ayyukan da kuka yi da duk yaƙunƙunan da kuka je da hidimar da kuka yi sai a rusa ta ba ku sani ba. An ta haɓa da amalukum wa antum la tash'urun.
Wa antum la tash'urun.
A rusa ayyukan saboda me ba a ɗaga kara a gaban annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hakanan Imamu Malik da ya kawo wannan ayar sai ce alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wafatinsa to kamar alfarmarsa ce da yana nan daram daram.
Na'am. Yana da alfarmar da baya da yana doron ƙasa da kuma bayan yi wafati duk.
Yawwa, to da haka duk sanda za a yi maganar annabi sallallahu alaihi wasallam to ba fage ne na cacar baki ba ko tattaunawa ko yabo za ka yi to sai ka auna mai magabata suka faɗa.
Na'am. Zinil qawla ba.
Kaga zinil ƙaula in hawalta madaha Muhammadi ko wa fi kulli qaulin mustahilin wa ja'izu, inji Imamu Alfazazi.
In hawal mustahil mujaiz.
Ko kuma can Imamu Busiri yake cewa da amad da'atu nasara fi nabiyyimu wa kun bima shi'ita madahan fihi wahtakimi.
Da da'atun nasara fi nabi.
Ka kyautata yaba da abin da zaka faɗa a cikin ma'aiki to da ladabi ake. Da haka ba fage ne na tattaunawa ba. Al'umma su kiyayi kansu, su duba ƙur'ani, su ga jan kunnen da Allah ya wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin girma na matansa da matsayinsu. Amma lokacin da suka ɗan kalli wani abu, wani ɗan abu suka kalla na ƙawar duniya, Allah ya yi musu jan kunne.
Allah sai.
In kuntunna turiduna alhayata dunya wa zinata fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Haka Allah ya gaya musu matan ma'aikin Allah. Hamma Allah ya kuma cewa may yati min kunna bi fahishatin mubayyina yudha'afu laha al'adabu dhi'fayn. Kaga Allah yake faɗa za a ninka musu azaba, ba kuma wani abu suka gani ba, ɗan kamar ado da ƙyale-ƙyale suka gani a matan ragowar sarakuna, sai wannan ya ɗarsu a zuciyarsu har suka furta.
Allah sarki. Su ma za su ɗan gyaran gida da sauransu.
To Allah ya ce a hirɗinku. Hakanan in ka je suratul tahrim za ka gani Allah ya ce in kun yi game kai akan manzan Allah, matansa fa su sai da tuna Aisha, Allah yadda da su duka, fa inna Allah huwa maulihu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika zahir. Da aka gatan da manzan Allah yake da shi, kada mutum ya kuskura ya mai da majalisinsa wurin tattauna duk abin da ya shafi ma'aikin Allah in ba kare darajarsa ba ko faɗa falalarsa. Alal misali a suratul Ahzab, kaga sahabbai Allah ya ƙara musu yadda suna shiga gidan Annabi alaihi salam su ci abinci, amma in suka ci sukan ɗan zauna, wannan zaman da suke su ɗan tattauna, sai ya zamo Allah ya ja musu kunne cewa da kun gama cin abinci to kowa ya kama gabansa.
Na'am. ‘Yan hira ta.
Fa iza ta'imtum fantashiru wala mustanisina li hadith inna zalikum kana yuzun nabiyya fa yastahi minkum wallahu la yastahi min alhaq.
Wala musta'anis.
Allah ya ce zaman ku ku tattauna, ma'aikin Allah yana takura. Inna zalika kana yuzun nabi, annabi yana takura amma ba zai iya gaya muku ba, yana jin nauyi, yana jin kunya, shi kuma Allah baya barin komai. To idan abin da yake zuciya annabi alayhi salam Allah ya ja kunne a kansa, ya kuma abin da ya shafe shi. Da aka mutane su sani fagen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ba fage ba ne na tattaunawa, ba fage ba ne na hira. A kiyaye, in mutum bai kiyaye ba sai ya halaka bai sani ba. Da aka wajibi ne a koma darussa da yawa na magabatanmu na ashifa, aji yadda ake girmama annabi, ba a kama sunansa gatse-gatse, ko ka ji irin yadda Imam Malik ya ba da tarihin malamansa da irin yadda suke girmama Sayyidina Rasulullah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga ma saboda jin nauyi ma sai kaga mutum ya ɗau lokaci bai iya kama sunan annabi ya faɗa ba.
La ilaha illallah Muhammadur Rasul.
Da haka jama'a mu kula, mu kiyaye. Allah ya shirye mu, ya datar da mu, ya sa mu cikin masu yin aiki da faɗin Allah, lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu bukratan wa asila.
Amin. To alhamdulillah, alhamdulillah. Malam Salisu, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan yan uwa za mu samu isuwa da wannan jan kunne da wannan tattauna da muka yi, wanda nan ba da daɗewa ban Allah yadda za mu zo zama na biyu, kuma mu ne wa kowa fatan alkhairi, kuma da jan kunne kamar yadda Dr. Madate ke yawan faɗa, a je makaranta, a je makaranta. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa idan mutum yana so ya fita daga cikin imma'atun to kawai ya je makaranta. Imma'atun malamai suka ce shine kamar misali a ce ɗan anshin shata. Yawwa, idan mutane suka yi abu mai kyau to kawai zaka gan su, zaka bi su ku yi abu mai kyau tare. In suka yi mummuna zaka bi su ku yi mummuna tare. Amma idan kana zuwa makaranta, idan suka yi abu mai kyau to daman ka je makaranta ka san wannan mai kyau ne, zaka bi su ku yi tare. In suka yi abu mara kyau, daman ka je makaranta ka san wannan abu ne mara kyau, ba za ka bi su ku yi tare ba. Sadaka mu zama a cikin ala basiratin a rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.